Idan mace ko sanda mace take da kishiya, to wajibi ne mijin ya tsaye da adalci a tsakaninsu cikin dukkan haƙƙoƙi, wato ci da sha da sutura da gurin zama da rabon kwana da ɗauki kewa, abin nan kewa da abin da ya kama da haka. Sannan tsarin da muke da shi a nan na maganan uwar gida ya zamanto a bar mata komai, ita ma ta zamanto kamar wani ƙwarya ƙwaryan miji, babu shi a cikin tsarin shari'a. Mata daga uwar gida zuwa wacce ke biye da ita da wacce ke bin wacce ke binta da kuma amarya ta ƙarshe kenan, duka ƙimar su ɗaya a idanun aure, a idon shari'a. Saboda haka maza da Allah sai su mai da hankali akan wannan, kuma su wato da ake ce musu uwar gida su ma sai su yi haƙuri, ba su da wani haƙƙi na musamman, wani mulki na musamman, ko a ce kuɗin shafe ne ma ba za a ba wa amarya ba, ko ba za a ba wa ta tsakiya ba, ko ba za a ba wa wacce take bin uwar gida ba. Komai a hannun uwar gida take, sai da ta sarrafa shi. Almuhim dai uwar gida ta zamanto kamar wani ƙwarya ƙwaryan miji, wannan ba daidai ba ne. Shi kansa wani tauye haƙƙi ne na ɓangarorin wato sauran mata ga mutanen da Allah maɗaukin sarki ya ba su daman auren mata da yawa. Imam Abu Dawud ya ruwaito hadisi na 2133 da Darimi na 2252 da Baihaqi na 1438 da isnadi sahihi daga sahabi Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce manzo Allah mai tsira da amincin Allah ya ce, duk wanda yake da mata biyu sannan ya karkata zuwa ga ɗayansu, to zai zo ranar kiyama gefensa a karkace. Intaha.